Ɗan soja on the beat.
Salamu alaika Rasulallah, ka shaida ba wani mai taɓa ka mu bar shi ya huta ya gwanina.
Salamu alaika Rasulallah, ka shaida ba wani mai taɓa ka mu bar shi ya huta ya gwanina.
Ya muta'ali ya Aliyu, ka ban dama yau in yi raddi wurin tsinanne matsiyacin da ya yi furci marasu daɗi, ya danganta su ga mai gidanmu Rasulullah da hadi. Na rantse muku har ga Allah, jini da jikinmu mu ba gwanina. Ya Allah, kai yo salati gurin shiryar da ya shirya kowa, har kai ne kai mai sitamfi na kyawun hali ya fi kowa. Sanya min alai sahabbai waɗanda su bi shi su ƙyale kowa, ni ma kowaye ya bar su na ƙyale shi a ya gwanina.
Salamu alaika Rasulallah, ka shaida ba wani mai taɓa ka mu bar shi ya huta ya gwanina.
Sanya min shaiti Tijjani da Jilani iyayenmu ne su, ban mance Shehu Rahama kalifan Shehu Abul Abbasu. Na zan je har in yi baiti babu harazuma a cikinsu, duk hanya ta aso ma'aiki a girmama shi suka yi izina. Rana ce ta Laraba nake jin wani zance na ta tashi akan wani jaki can daƙiƙi mai rawanin shaiɗan akan shi. Rana ta gaba sai Jamilu Sulaiman Kwambai ce ka ji shi, wannan wawan yadda ya yi ɓatanci a gurin mai gidana. Ina karɓa sai na ji ai sarkin waƙa ne ke taraddi, yana kuka yana bayanin rashin ladabin da a yi wa hadi. Take jikina yayi sanyi na kama shirin sai na yi raddi, domin an taɓa garkuwa na ta yaya zan yi shiru batuna. Dama ya fara da kushe auliya wallahi tun can, ana haka ko can ba jimawa ya koma zagin duk sahabban. Ɗan kogo ya saka su rami sun kasa su gane batun nan. Dama babban manufarsa bai wuce ya kushe gwanina.
Salamu alaika Rasulallah, ka shaida ba wani mai taɓa ka mu bar shi ya huta ya gwanina.
Waɗansu kalamai ne ya ɗebo waɗanda faɗarsu akwai bala'i, ya danganta su gurin ma'aiki saboda yana neman jafa'i. Na tabbata yau in ubansa ne aka yi wa akwai bala'i, amma ba kunya ya zauna yana ta kukkushe gwanina. Allah ne dai ya yi bayani cikin Ƙur'ani gashi nan shi yake nunawa dai ma'aikinmu dole mu so shi mu girmama shi, sannan dole a zuciyarmu mu dinga jin nauyi gare shi, sannan a gurin furta kalma mu bambanta shi da ikiwana. Annabi Allah ya yabe shi cikin littattafai da dama, amma kar da na kai ku nesa mu ɗauko Ƙur'anil azima. Wa innaka la'ala nake ji sannan ya ce kulkin azima, ya tattare su cikin ma'aiki wanda ya so shi fa baya ƙuna. Idan mun je suratul Ahzab za ka ji Allah ya yi Kada kana canza ka biya ta nuna maka girman addinani. To wai ina ma kai ka nemo kalaman nan da kake ta nuni, kake ta faman jingina su gurin ma'aiki addinana.
Salamu alaika Rasulallah, ka shaida ba wani mai taɓa ka mu bar shi ya huta ya gwani na.
Na ji irin ladabin sahabbai yadda suke yi wa ma'aiki, duk lokacin da suke gaban shi ba sa daga murya gun ma'aiki. Sun san Allah ba ya sassauci in har a taɓo ma'aiki, yau sai ga wani ya taɓa shi dole in nuna baƙin ciki na. Lallai kunya na wajen mu ana taɓa namu mu kasa komai, bayan kullum zantukan mu ma'aiki ne na gaban mukamai. Yau sai gashi ana taɓa shi mun kasa mu ce masa komai. Ni dai na fita hakkunan ku, ku tashi mu kare garkuwa na. Ina muka bar hakki na soyayyar da muke yi wa ma'aiki, wai shin mako da gaske ne muna ƙaunar nan zuci da baki? In har soyayyar da gaske ne sai ku fito mu kare hakki, hakkin wanda ya so mu yayi mana tun kafin mu ma'auna.
Salamu alaika Rasulallah, ka shaida ba wani mai taɓa ka mu bar shi ya huta ya gwani na.
Salamu alaika Rasulallah,
Ka shaida ba wani mai taɓa ka mu
bar shi ya huta ya gwani.
Ka shaida ba wani mai taɓa ka mu bar shi ya